Alƙawarin Jini kashi na uku. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alƙawarin Jini littafi na uku wanda ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A littafi da ya gabata dai, wato kashi na biyu, mun kwana ne daidai inda da kunkuninta da ta gama, da yake babba dai ba ta iya maida masa da magana gaba da gaba, sai dai irin haka ko kuma a bayan idonsa ta yi da ta harbin iska yanzu. Harbin iska haka yasa yanzu ma kawai ta yi. To shikenan, sai dai mu san alkhairi kuma shi za mu gani. To a littafi da ya gabata dai, wato kashi na biyu, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba. A madadin Hauwa Muhammad Usman, ni dan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafi na uku mai taken Alƙawarin Jini. Bata jira komai ba, ita ma ta jawo hannun Lado tare da faɗin, "Mu je ciki, kaji ɗan albarka." Harara Lado sakar wa Sabina da innarta da suka yi wa suka juya su ma suka bar wajen ɗin ciki cike da kwafa da cewa, "Za ku sani kuka hana ne aurenta ba. A radin Allah dole ne ma na ɓallo muku ruwan da ba za ku taɓa iya kare kanku da shi ba. Haka zalika zan bar muku darasin da sai kun jima kuna da na sani, da ma a ce kun aura min ita tuntuni, za ku gane kuskuren ku. Ku dai ni za ku tozarta ba, to da kanku za ku fuskanci ba a taɓa ne a zauna lafiya." Su dai su Sabina kawai sun shige ne suka ƙyale shi, babu damuwar komai a ransu, suka zauna domin cin abincin da inna ta zuba musu kafin fitar su. Wadda sai a lokacin ne ma inna ta samu daman kallon Sabina kallo irin na tsanaki, kana ta ce, "Uwata, wai ni menene ya haɗa ki da Lado ne kuma a wannan lokaci?" A hankali ta ɗago da kyawawan idanunta ta kalli innan ta haɗe da sakar mata murmushi. "Inna, ni ma ban sani ba, ban ma san menene na tsare masa ba, ban san me yake nufi da ni ba. Kawai dai ni abin da na sani, tun da ya ce wa baba yana so a bashi aure na yake amincewa da shi, to shikenan kullum yake takura mini. Haka zalika yau din ma abin da ya faru kenan. Ban sanya aka yi san na fita ba, har ya bi ni a baya bakin rafi tare da abokanansa." Shiru inna ta tana sauraren ta, wadda ita kuma Sabina ɗin da ta ci gaba da zayyana mata abubuwan da ya faru wadda ya wakana a fitanta zuwa ƙarshe har zuwa ƙarshe. Dogon numfashi ta sauke kaɗa ta kalli tilon ɗiyar tata. "Tabbas Sabina, akwai wani wadda ya san da fitarki. Haka zalika ba zai yiwu a ce ya bi ki ba duk da kuna da matsala da juna. Amma ba ma wannan ba, shin menene dalilin da yasa kika fita da safe haka? Ba na ce da ke kada ki kuskura ki sake irin wani fita a wannan lokaci ba?" Shiru tai tare da sun koyar da kai ƙasa, muryanta cike da sanyi da rauni ta ce, "Ki yi haƙuri inna, ni ma ba a san raina ne na fita ba, illa gwaggwar ni da ta aike ni akan na sama mata ruwa." "Ta ni kuma? Ta ni ta aike ki ki ɗebo mata ruwa? Shin bata san malam ya hana ku fita da safiya irin wannan lokaci ba ne?" Da jimami da damuwa inna ta faɗa mata haka tana kallon yar tata. "Ai kuwa ta yi kai, daga yau duk kawaicin da nake gwada mata a kanki, to wallahi tallahi ya ƙare, tunda ɗanta ne ya ƙoƙarin haike miki kuma ta goya masa baya. Za ta sani da ni take zancen wallahi. Sai dai daga wannan lokacin mu raba dutse a hannu riga. Wato mata san ita ta aike ki kuma za ta dinga faɗa wa mutane magana sarranta. Ai kuwa lallai kam za ta san ta taɓo min, za ta san ta taɓo ni. A halin yanzu za ta san ta taɓo ni. Wallahi sai ta daina zaman lafiya a gidan nan. Ba tsoronta nake ji ba, don kawai ta ga dai ina yi mata shiru ne ya kawo haka. Ai ba hauka ba ne. Waye bai san daraja da kimar ahalinsa ba? Na da Allah ki haƙuri ki ƙyale su, dama fa abin da suke so kenan, su ga tashin hankali a gidan nan. Inna, idan kika yi duba duka duka gidan nan ba kowa yake kula lamuransu ba, don haka kawai dai ki bar su da Allah, tunda dai babu abin da ya faru da mu, mu bar su da Allah. Duk muguntansu, da yardan Allah wata rana kansu za ta koma." Dan jin inna ta yi kafin ta jinjina kai tare da cewa, "Shikenan Sabina, na yi haƙuri kamar yadda kika ce, zan ƙyale su da Allah a wannan lokaci. Kin bani baki, amma matuƙar suka ƙara ƙoƙarin taɓa mini ke, to wallahi sai na gwada musu fushina. Ajiye wannan a ranki, komai daren daɗewa akwai lokacin da za a ɗauka. Idan har wani abu ya sake tasowa, to wallahi azim ba zan lamunce ba."
To innata, insha Allahu babu ma abin da zai sake faruwa. Suka sake haɗa kansu. Cikin alamu da ke nuna karaya inna ta furta, "Allah da ya sa, amin inna ta, mu ci abinci." A lokacin inna ta kalli kwanon da ke gabansu, da alama ta mamanta da shi, hannunta kawai ta ɗan sa ta ji ɗumin nan har zuwa wannan lokaci kafin ta ce, "Ke, ni ba zan ci ba, ke ki ci abin ki ke kaɗai." Maraicewa Sabina ta yi kamar za ta yi kuka, "Haba inna ta, yanzu akan wannan abin ne ba za ki ci abinci ba? Shikenan, ni ma ba zan ci ba." Ta miƙe daga gurin ɗin tana kumbura fuska, sauri riko hannunta innan nata ta yi ta dawo da ita gabanta ta zaunar da ita. "Haba shalelen babba, ta ya za ki ce ba za ki ci abinci ba? To in nake da kika ce ba za ki ci ba shine ne ma zan ci. Shikenan, to mu ci. Kin yi farin ciki?" Murmushi ta sakar mai kyau wadda ya ba wa fararen haƙoranta daman bayyana kafin kuma ta girgiza kai tana faɗi, "Inna, ni ma ai dama ina jin daɗin ki, eh inna ta, ai dama you always make me feel happy. Ina alfahari da ke." Sake baki inna ta yi sororo tana kallon ‘yar ta jinta mata wani yaren da bata san da shi ba. A hankali ta kamo kumatunta duka biyu ta sa dariya tare da cewar, "Ja'ira, wato ni ma sai kin gwada min yaren Yahudawan kenan." Dariya Sabina ta yi. Suna cikin wannan yanayi ne babanta ya shigo ɗaki da sallama. Tsagaitawa suka yi da dariyan da suke yi suka amsa. Fuskarsa da fara'a na jin daɗin yanayin da ya same su ya murmushi kafin ya samu guri ya zauna. "To albishir kuka samu ne haka kuke ta dariya abinku?" "Ina ko albishir, wannan yar taka idan tana nan ai ka san halinta, ba za ta taɓa zama ba tare da ta sa mutum dariya ba." "A'a, ai hakan yana da kyau, da a cewa ne ya sa ka kuka gara a cewa ne ya sa ka dariya, ko shalelen babbanta?" Murmushi ta sake tana matsawa kusa da babanta. "Yawa baba, na san dama kana bayana sosai ma kuwa, mu dai kullum muna tare da baban nan taki, sai dai kawai." Da sauri in na tattara numfashinsa, "Ni kuma me na yi? Me babanta ta yi? A'a, to bari dai mu gani, mu bar kaza cikin gashinta. Ko dai mu fige ta ne? A'a, a dai ƙyale ta ɗin." Sabina ta faɗi haka tana dariya. In na kam cewa take gwara dai a fige ta, idan ya so mu gwada mu ga ko za ta ji kunya. Dariya baban yi shi ma ya ce, "To shikenan, mun fasa, gwara a ƙyale ta kawai saboda wahalar da baiwar Allah ne." Dukansu suka yi dariya. Baban ne ya ɗan tsagaita cikin alamu ne na wadda mantuwa ya furta, "Oh, ni kam dan Allah kun sani, kun san ni da mantuwa, na manta abin da ya kawo ni." Na ta kalle shi da mamaki a fuskar ta, "Malam, mai kuma muka saka mantawa haka?" "To dama na zo ne na shaida miki ya kamata a haɗa abinci a kai wa Muhammadu." Fuskar ta ɗauke da alamun tambaya ta ci gaba da kallonsa kafin ta yi ƙarfin halin tambaya, "Malam, wane ne hakan kuma?" Shi ɗin ma ya kalle ta ya ɗan yi murmushi kafin ya bata amsa, "Yaron da ya taimaki ɗiyar ki mana, shi nake nufi ai." "A'a, to bara na hanzarta." Ta faɗi haka da saurin miƙewa. Shi ma baban ya fita yayi tare da cewar, "Idan kin gama ki ba wa uwata ta kai masa, yana tun tare da yaya." Da to kawai ta amsa fuskarta da murmushi kawai, inda ta yi hanzarin ɗauko wasu gidauniyoyinta sababbi da suke ajiye ta fita. Nan ta bar Sabina shiru tana tunani a ranta ta tambayar kanta, dama sunansa kenan. Tun fitar inna ta tsinci kanta na fara yin yan tunaninnika na abin da ya faru ɗazu. Wani abin da ya bata dariya lokaci guda da kuwa da ta tuno da shi inda yake ba wa su Lado umarni tamkar wani mahaifinsu. Da ta tuno da irin kallon da ya mata, take ta sake wajen wani farin ciki ta sake murmushi. A wannan hali inna ta dawo ɗauke da kwano a tire tana kallon ta, "Yawwa uwata, maza ta so ki karɓa, kada ki bar mutumin nan da yunwa." To kawai ta ce kafin ta ɗauki wani hijabin ta ta rataya inda ta fito hannunta. Inna ta matsa ta karɓa kafin ta ce a ɗakin inna na ba ta saƙo ta gaida shi idan ta je. Nan ta sa kai ta fice inda ta amsa mata da to. Cikin nutsuwarta take tafiya kawo zuwa bakin ƙofar ɗin. Suna nan a ciki a daidai bakin ƙofar ɗin sai da ta yi shiru tana tunanin abin da za ta yi kafin ta yi sallama. Nan kunnuwanta suka sake tsinkayar muryarsa yana cewa babba zai tafi. Hakan ya sa ta sake sarƙewa ta kame a gurin ɗin tamkar wacce aka tsai da ita ba tare da ta motsa ba. Haka zalika bata shiga ba, tana kallon tiren da ke hannunta, zuciyarta tana zai rashin daɗin abin da ke shirin faruwa. Allah sarki, wallahi zan ɗan huta a nan tukun saboda wasu dalilai. Muna cikin littafin Alƙawarin Jini fa kenan, kashi na uku. Mu je zuwa dai domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin.
To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci domin ci gaba da labarinmu na littafin Alƙawarin Jini.
Muryar Babba ta ji yana cewa, "A'a, mai babban suna, ba za mu yi haka da kai ba, ai tun da ka shigo gidan nan ba zai yiwu ka tafi ba tare da ka ci wani abu ba." Murmushi yayi mai sauti kafin ya ba wa Babba amsa, "Wallahi sauri nake na koma makaranta saboda ina da aji yanzu, duk da dai na san na yi latti, kamata yayi a ce na koma makaranta na shirya." "To shikenan, duk da haka ne ma ban ƙi ka tafi ɗin ba, amma dai tabbas sai ka sa wa cikinka wani abu kafin ka wuce. Ai kai a halin yanzu ba baƙo ba ne, kai ma ka zamo ɗaya daga cikin ahalinmu, kaga kuwa babu yadda za a yi a ce mun barka ka tafi ba tare da ka ci wani abu ba." Murmushi dai still ya inda ba tare da ya iya ce masa komai ba bare ya yi masa musu, ya ja bakinsa ya yi gum har zuwa lokacin ɗin. Sabina tana tsaye a bakin ƙofa cikin rashin jin daɗin abin da ta ji yana faɗa, sai dai kawai ta ji amsar da Babba ya bayar. Nan take kawai ta ɗan saki siririyar ajiyar zuciya, kana ta buɗe bakinta wadda a da ya yi mata nauyi tana rangaɗa sallama. Dukkansu suka amsa mata sallama. Babba ya ce, "A'a, shigo mana shalelen Babba, kika tsaya a waje?" A hankali ta matsa jikin ƙofar haɗe da ja ta janye jigataccen labulen da yake ƙofar ɗin, kana ta shige tana sake yin wata sallamar. "Yauwa yar albarka, kamar ko kin san maganar da muke yi kenan, ai gara ma da kika yi hanzarin zuwa." Murmushi ta ɗanyi ta ɗan matsa gabansa ta ajiye tiren abincin ɗin. Muryar Babba ta ji yana faɗin. Tana gama ajiye tire ɗin nan kawai ta ji muryar Babba na faɗin, "Yauwa uwata, ki zauna tare da shi ki taya shi hira, zan fita yanzu zan dawo. Kada ki kuskura ki tashi ki bar shi shi ɗaya yana kina jina ko?" "In to Babba, Allah ya tsare hanya." "Amin uwata, Allah ya muku albarka." Babba ne ya faɗi haka tare da dafa kanta ya addu'a, sannan ya juya ga Muhammad ya ce, "To mai babban suna, zan fita zan dawo, ba jimawa zan yi ba, insha Allah zan dawo yanzu." A hankali ya ɗago kansa ya kalli Babba yana murmushi, shi ma ya amsa masa da, "To Babba, Allah ya kiyaye hanya, a sauka lafiya." Nan Babba ya fita yana amsa musu. Bayan ya fita kuwa ɗakin ya zamana daga Sabina sai ita. Babban kofin silban da ke saman tire ɗin nan ta shigo da shi, kyakkyawan damu ne na fura wadda ya ji nono, ta yi haske sosai, banda kamshin kayan yaji babu abin da ke tashi a tare da shi. Ba tare da ta kalle shi ba ko kuma tambayar shi ta ji ko zai sha ko a kawai ta sa ludayi ta ajiye masa a gabansa. Tana gama abin da za ta yi ta koma ɗan nesa da shi kaɗan ta zauna tare da wasa da gefen hijabinta, kanta na ƙasa ba tare da ta sake waiwayarsa ba bare kuma ta ga abin da yake yi. Ɗagowa ta yi a hankali lokacin da ta ga ya kafa ya koma gefe ba tare da ya mata magana ba, ya taɓe baki ba tare da ya ce mata komai ba ko kuma cikin shi ma ya ɗauki kofin da ke wurin ya fara shan furen nan. Lokacin da ya gama shan furen nan tun karon farko, ya ji wani sassanyen daɗi na furen da yake tashi wadda ya ratsa shi, inda ya sa a hankali ya shiga limshe idanunsa yayin da ya ci gaba da yabawa ga wadda ya dama furen nan a ransa. Nan ya ci gaba da kaiwa cikinsa ba tare da ya saurara ba sai da ya gama. Har ya gama bai mata magana ba, ita ma tana zaune ba tare da ta ce masa komai ba. Ajiye kofin ne daidai da lokacin da ta ɗago kanta daga zaman da ya fara damunta, gashi duk ta kasa sakewa a gurin shi kuwa a gare shi duk motsinta da za ta yi akan idanunsa ne, don haka duk abin da take yana kula da ita, har ma da yadda take yawan yamutsa fuska akai akai kuma ta tausaya tare da sauya zama yanayin zamanta. Lokacin kuwa da ta ɗago kanta a karo na sau babu adadi, tarab idanunsu suka haɗu. Ba ga Sabina ba, wadda ta yi saurin janye idanunta tare da sake sunkuyar da kanta ƙasa. Sake taɓe baki can kuma kamar wadda aka yi masa dole ya yi mata magana, muryarsa cike da mulki kamar wani ɗan sarki ya furta, "Menene dalilin da ya sa kika fita da safe? Ina nufin a wannan lokacin da babu kowa wadda ya fito sai ke, me fidda ke?" Yanda ta ji maganar haka kawai sai ta ji ƙirjinta ya wani tsananta bugu. Sai da ta ɗauki tsawon saƙonni kafin ta fara neman nutsuwanta, ga baki ɗaya ta rasa, bakinta ma ta rasa mai ke ta daɗi, yanayinta da komai ya sauya. Ya ga bata amsa ba, sai ya share ta ba tare da ya sake tambayar ta ba, duk da ya gama lura da abin da take yi. Zuwa wannan lokacin bai yi musu sallama ba, ya ci gaba da zama na jiran dawowar Babba kamar yadda ya ce ba jima zai ba. Sun sake shafe tsawon lokaci a haka ba tare da wani daga cikinsu ya ce wa ɗan uwansa cikanka ba, wadda shi kansa Muhammad ɗin zuwa wannan lokaci ya gama gajiya da zaman jira. Sannan lokaci bayan lokaci yakan duba agogo, bayan shirun Babba bai dawo ba yakan ɗaga ya duba. Hakan kuma sai ya kalli ƙofar shigowa ya ga ko Babba yana kan hanyar shigowa. Ko dai kam da ya ga shirun nan yana neman yin yawa ne ya sake kallon shashin da take Cikin isa da gadara da izza ya ɗaure fuskansa. Daga yau kar ki kuskura ki ƙara fita idan har baki ji alamun mutane sun fara fitowa ba, ko kuma ba tare da wasu zaki fita ba. Idan har kika kasance ke kaɗai ce, to ki haƙura da fitan. Abu na biyu da zan saka miki dokan shi, ina magana kuma bana so na ji an yi mini shiru, alhali kuma ana ji na tun da ba kurma bane. To dole ne idan har na yi tambaya a nemo amsar da ya dace da tambaya na a bani amsa. Bana son shirme, bana son wasa a cikin lamarina. Haka zalika bana son shirme ko wasa a lokacin da nake magana mai muhimmanci da mutum. Da fatan kin gane. Sai da ta ɗago kanta jin yadda yake bata command tamkar wani babanta ko kuma innarta, zuciyarta cike fal da mamakinsa domin yadda yake nuna mata isa, alhali ta san babu wata alaƙa da ya haɗa su da juna. Sannan abin da yake sake bata mamaki da shi, ta kasa fuskantar maganan nan nasa. Shin idan ya tafi ba shi kenan ba? Duk da wani abu da ya haɗa su, ai duk abin da ya haɗa su zai wuce, tunda dai taimakon ta yayi, tun da gashi sanadin taimakon ne ya zo har gidansu aka karɓe shi haka. Tabbacin ma a ce babu tabbacin ma za su sake haɗuwa. To amma ai tana ji yana cewa idan ya yi magana dole ta nemo amsa ta bashi. To abin tambayar anan shine, da ita yake wannan maganan ko kuma yaya, ko yana nufin ga kowa ma da wani alaƙa ya haɗa su suka haka yake? Ita dai duk ta kasa gane menene maganar abin da yake nufi. Yadda ta yi shiru ɗin ne yasa ya sake wani irin yanayi na jan dogon numfashi kafin ya ci gaba da watso mata tambaya wadda ya birkita ta. Menene alaƙar ki da wannan gayan ɗin? Sai da ta sake damƙe gefen hijabinta kafin ta yi ƙarfin halin yi masa magana. Wanne daga ciki? Cikin salon sake haɗa rai da ɓata rai ya kalle ta ce, "What do you want me to do? Na maimaita miki tambayar da ne kike nufi?" Ɗagowa ta ta ɗan kalle shi a hankali tare da jan wani ƙofa a hankali. In dai wannan nuna iko da kake da isa ɗin har ya fara hawa mini kai fa. Sam a rayuwata bana son ɗabi'a irin wannan ga kowaye idan har ba iyayena ba ne. Haɗa rai ta yi ita ma ta ce, ɗan uwana ne. A ransa ya ce, ashe kin ji abin da na tambaya kenan kike son ki sa ni na sake maimaitawa a fili? Kuma ya harare ta tare da cewa, shi wanne daga ciki kenan ɗan uwan naki? Kamar ba za ta bashi amsa ba, can kuma sai ta ce, wadda ka ji suna ce ma sarki shine ɗan uwana. Jinjina kai yayi kafin ya sake jefo mata wani tambayan. Sunansa kenan shi ɗin ko kuwa wanne ne sunansa? A'a, ba sunansa bane, kawai dai suna ne irin nasu na fanɗararru waɗanda ba su ji kuma kangararru fitinannu. Jinjina kai ta sake yana sakin murmushi irin na amsar da ta bashi. Ok, wannan dai idan na fahimta kina nufi kamar sunansa ne na waje da yake amfani da shi. An kenan akwai sunansa na gida daban da kuke kiransa da shi ba na waje ba? Eh, akwai. Ta faɗi haka a gaggauce irin dai ta gaji da tambayoyin nan nasa wadda sun fara isanta. Jinjina kai kawai ta cikin jinjina kai ya cikin gamsuwa, sannan cikin salon son takura mata ya sake cewa, yayi kyau, amma yaya kusancinki da shi yake? Sai fa kin yi haƙuri da ni saboda ina da yawan tambaya. Babu komai. Ta faɗi haka duk da dai ganin ta gaji ɗin kamar yadda kuma ta san ya fahimci haka da kansa, amma sai ta ci gaba da bashi amsar a hakan. Shi ɗin ɗan ƙanin babana ne. Kenan familin ku ɗaya da shi? Eh, haka ne. Zinji lamarin ya yi a ransa, ya kuma kasa gane gaskiyar lamari da hasashen dalilin da ya sa ɗan uwanta na jini zai yi ƙoƙarin keta wata haddi ya zalunce ta, kamar yadda dai ya kusa faruwa da ita a yau da safe ba don Allah ya kiyaye ba. To amma duk iya tunaninsa da binciken ainihin gaskiyar dalilin da zai sa Lado ya aikata hakan ga ya gagara. Iya hangensa da kullewa da warwarensa ya kasa fahimtar komai. Ba tare da ya kalle ta ba sai kawai ta jiyo muryarsa yana magana. Ina mamakin yadda za a yi a ce duk da alaƙar da ke tsakaninku da ku tsakaninki da shi da kusancinku, amma kuma ya yi ƙoƙarin cutar da ke. But shin kun taɓa samun wani saɓani da shi ne ko akasi? I mean something something haka, like kun yi faɗa akan wani abu wanda zai sa har ya riƙe abin a ransa, ko kuma dai wani matsala da zai sa ya kawo damuwa ko matsalar cikin gida. A hankali ta ɗan ciji leɓɓanta na ƙasa, bayan ta numfasa ta ce, to ni dai gaskiya ban san da wannan dalili ba, ko ban san dalilin da sai ya sami haka ba. But all I know dai kawai na san akan maganar aurenmu da aka yi ne babana ki amincewa.
Ina ga dai akan wannan ne aure, ya maimaita. Wani irin aure kenan kike nufi? Allah sarki, rayuwa kenan. Duk da maganarsa ya bata mamaki, amma hakan bai hana ta yin murmushi ba, dan gani take kamar ma baya fahimtar Hausa sosai ne. Ko kuma me yake nufi ne bata sani ba oho. Aure dai irin wanda ake aure a kowane irin kabila da kuma al'ada, aure a jinsin mutane shi nake nufi. Ta faɗi haka ba tare da ta kalle shi ba, domin dama duk tambayan da yake mata daga yadda yake ba tare da ya kalle ta ba ne. Wani abin kuma in ya mata sai dai ta zo wani iri ta ɗago ta kalle shi. Jinjina kai ya sake tare da taɓe baki ya sake tambayanta. Ba tare da ya sake tambayan nan nata komai ba kuma dukansu suka sake yin shiru. Kusan minti 5 sun sake shuɗewa, ita har ta manta ma da sun yi batun aurenta da Lado, sai kawai zita yana ce mata, kuma dama kina son sa ne dama can? Idanunta ta ɗago tare da tsare shi da ido, tana nazarin sa, tana kuma nazarin amsar da ya kamata ta bashi. Jin yadda ta yi shiru ne bata ce masa komai ba kuma ba tare da ta wani abu ba, ya ɗago kamar mai neman amsa akan fuskan shi take kallon shi. Sai da ya mata ya karkaɗa mata hannu a fuska haɗi da cewar hello. Firgita ta yi ta saisaita nutsuwarta, ta ja dogon ajiyar zuciya, kana ta girgiza kai tare da cewar a'a, kawai dai shi ne ya samu babana da maganar yana so na, shi kuma babana sai yake amincewa, shi ne ba ina ga abin bai musu daɗi ba. A cewar su wai me yasa babana zai hana shi aure na, tunda dai dama haka ake auren dangi ne na gida. Shine kawai dai da innarsa suke ta maganganu marasa daɗi, kullum cikin faɗa suke da innata, ba ta kula su. Babana ma da babba sai ce mata suke duk ba abin da za su yi su yi, ba za ta kula shi ba, shi yasa ko suna magana ma ba ta kula su. To tun da ta fara maganar din, kallon ta yake yadda take magana komai a tsare, sai ya tsinci kansa da wani irin yanayi na jin daɗi da murmushi ba tare da ya bari ta ga hakan ba. To me yasa ɗazu da na tambaye ki baki bani amsa ba? Ta ɗan yi jim tare da son tuno menene ma ya tambaye ta, sai kawai akai sa'a a lokacin ya ce mata kan dalilin da yasa kika fita da safe, da safe nake nufi. Oho, ta yi magana cikin taɓe baki tare da sir. Goggo ne ta ce na samo mata ruwa, wai za ta yi girkin safe ba ta da ruwa. Dama ba innanki ne ta aike ki ba ɗebo ruwan kenan? Ba innata ba ce. To ita ɗin wacce ta aike ki a nan gidan take? Sake kallon sa ta yi kana ta ce eh, a nan gidan take. Ita ce innar Lado. Shiru ya ɗan yi tare da nazarin sunan da ta faɗa a ransa a fili kuma sai cewa kenan in na fahimta babar ɗan uwanki wadda ya yi ƙoƙarin keta miki haddi ita ta aike ki ɗebo ruwa. Shi nake nufi. Ta faɗi haka tare da sake gimtse bakinta, daga haka bata sake ce masa komai ba. To na fahimta. Abin da kaɗai ya ce mata kenan. Shi ma ya yi shiru tare da nazarin abin da ke shirin faruwa a ransa tare da dalilin da ya sa Gwaggo za ta aike ta da wannan safiyar alhali tana da ɗa namiji. Me yasa bata aike shi ba bayan ya kasance namiji kuma wadda take da ikon aiken shi ko ma ina ne, sai ya mace, kuma ya mace ma kamar Sabina da safiya haka? Zuciyarsa ne ta watso masa tambayar, to dole tana da wani dalili na aikenta. Wani sashi na zuciyar shi ne ya bashi amsa a take. But idan dai kuma har tunanin ka haka ne, to har yanzu akwai wani abu a ƙasa kenan inda yake da buƙata, duk da yadda yake son sake takurawa kansa domin gano dalilin da yasa ta yi haka. Gugun nata ta aike ta a wannan lokaci, a daidai lokacin da babba ya sallama, wacce ita ta taimaka wajen dawo da shi daga duniyar tunanin da ya nausa. Dukansu suka amsa masa sallama. Babba ya shigo da murmushi haɗe da faɗin ku yi haƙuri, na tafi na bar ku kuna ta jira na. Shi kansa duk da ya gaji da zaman da farko, shi yasa suka yi zaman shiru bayan fitar babba, sai kuma daga baya suka ɗan ci gaba da hira, suka haɗa baki wajen taron shi da cewa babba babu komai. Ita kuma Sabina ta yi masa barka da dawowa. Wani after the order suka gama masa tambaya, inda ya gama amsa musu ya nemi gurin zama yana ƙara yi musu sannu tunda da ya bar su suna jira sosai. Ko da ta ga babba ya dawo, kawai ta fara tashi a hankali ta miƙe ta tattara kwanukan da duk da dai bai ci abincin da ta kawo ba, sai dai ya shanya furan ɗin ta yi masa ta hanyar kofan fita za ta fita ba tare da ta ce musu komai ba. Da idanu ya bi ta har ta fice, mai da kallonsa kan babba. Babba ke cewa ni ya ce to babba ni zan tafi, lokaci ya tafi sosai. To shikenan.
Baffa, zan koma makaranta saboda akwai ayyukan da suke gabana, duk da dai a yau dai na yi latti, ba zan samu shiga aji ba saboda lokaci. To to to, Allah Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka, ya mai da kai lafiya. Mun gode sosai da alkhairinka gare mu, kai ma Ubangiji ya dubi lamuranka. Amin baffa, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Yana murmushi ya amsa da amin, sannan suka miƙe tare da baffa yana cewa, in ce dai za ka dinga kawo mana ziyara idan ka samu sarari, tunda dai Allah ya haɗa mu. Ba wai a ce shi kenan mu rabu ba, ai ba zai yiwu ba. Insha Allah baffa, zan dinga kawo muku ziyara lokaci lokacin ayyuka sun min sauƙi. To masha Allah, Allah ya ba da ikon hakan. Amin. Ya faɗi haka tare da juyawa da niyyan fita, inda babba ke biye da shi a bayan suka fito daga cikin ɗakin ɗin. Fitowar su ne daidai da lokacin da ta matsa masa a bakin ƙofar ɗakin, tana tafiya cikin sanyi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Sunkuyawa yayi ya fara ƙoƙarin saka takalmansa, yana bin bayanta da kallo haɗe da mamakinta har ta yi nisa ta juyo jin muryar babba da yake cewa, "Uwata, ki yi maza ki ajiye kwanukan nan ki zo ku yi sallama." Da sauri ta wayoyo tana ta kallo bayanta inda suke tsaye da niyyar amsawa babba. Taraf suka haɗa idanu, ta tsinci idanunsu a kanta yana kallonta. Yadda ya zuba mata idanu ne sai kawai ta jijiyoyin jikinta sun sake, haka zalika harshenta ya yi mata wani irin nauyi, bata iya amsawa ba sai kaɗa kai kawai da ta samu damar yi. Ta ci gaba da tafiya har zuwa wannan lokaci ɗan sauri take yi ba kaɗan ba, sauri sauri take inda ta isa ɗakin su. A tsakiyar ɗaki ta ajiye tiren ɗin, sai da ta kai dubanta bata ga inna ba, tana son shaida mata za ta je su yi sallama, don haka bata tana ajiye tiren kawai ta juya ciki da niyyar komawa kamar yadda babbanta ya mata izini. Cikin nutsuwarta ta tako kamar kowane lokaci idan tana tafiya tun daga cikin nutsuwanta take takowa kamar kowane lokaci in tana tafiya tun daga nesa da take tahowa yake kallonta. But idan ba nutsuwa mutum yayi ba, babu ta yadda za a yi ya fahimci hakan, domin yadda yayi kamar ba ita ɗin yake kallo ba, inda ya ci gaba da sa takalmarsa deeply kuma yana mamakin yadda halayyarta suke. Yana mamakin yadda halayyanta nan suke, ga ta dai ƙaramar yarinya sosai, amma Allah ya yi mata baiwar nutsuwa da hankali. Iya yau kaɗai da ya fara ganinta, amma har ya gama fahimtar halayyarta. Zuwa a halin yanzu ga baki ɗaya a cikin ɗabi'unta babu wadda bai fahimta ba a cikin ƙanƙanin lokacin da suka zauna tare. Har ta ƙariso inda ta bar su a lokacin tuni har ya gama abin da yake yi. A tsaye kusa da babba suke suna hira kamar dama can sun jima da sanin juna. Ko da ta ƙariso inda suke da niyyar su yi sallama da shi, nan babba ya kalle su duka ya ta faɗi, "Mu je ko uwata mu masa rakiya." Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "To babba." Daga haka bata sake ce musu wani abu ba, suka kama hanyar fita daga gidan su ukun su. A bakin ƙofar gida suka iske baban Sabina yana ƙoƙarin shigowa gidan ɗin. Lokacin da ya gansu, fuskansa ɗauke da fara'a ya tare su yana faɗi, "Allah sarki, ta kwara tafiyar ce ta taso." In fuska a sake Muhammadu ya amsa da, "Eh baba, zan koma makaranta ne, na san ana ta nema na a halin yanzu kam." "To Allah ya tsare hanya, mun gode sosai, Ubangiji ya kai ka lafiya." "Amin amin," ya amsa da shi. "Yauwa, to a sauka lafiya, sai kuma gani na gaba." Murmushi a zuciyarsa yana faɗin, Allah kenan mai haɗa zumunci tsakanin bayansa, amma a zahiri sai ya amsa da cewa, "Insha Allahu baba, idan na samu sarari zan dinga leƙowa sai mu riƙa gaisawa." To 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 to, Allah ya sa, Allah ya kai ka lafiya, mun gode ƙwarai da gaske, Ubangiji ya dafa maka, amma dai ka ƙara haƙuri da abin da ya faru a ɗazun nan. Sai kawai inda ya kalli dattijo ya murmushi zuciyarsa da mamakin wannan ban haƙuri da yake ta maimaita masa, ya ce, "Babu komai baba, insha Allahu komai ya wuce." Da ƙyar suka bar wajen ɗin, baban Sabina yadda ya ci gaba da bashi haƙuri, abin sai ya koma kawai yana bashi mamaki. Kunya sosai abin ya koma yana bashi. Daga nan bai kai tsaye kawai hanyar da zai fitar da su daga ainihin babban titi suka nufa a sauƙaƙe suna tafe. Babba da Muhammad suna ɗan taɓa hiransu akan yadda harkar noma da kiwo yake a yanzu. A cikin hiran ne Babba yake tsokanansa tare da cewar ba zai iya noma ba, yayin da shi kuma yake faɗa wa Babba ai babu abin da zai gagare shi in dai a harkar noma ne. Dariya Babba ya ce, "Haba haba mai babban suna, kana kallon kan nan kowa ya kalle ka, na san ko fatanya baka taɓa riƙewa ba bare ka gwada noma. Kunya guda kunya guda Bare kuma a kai ga gona guda. Ai kai ɗin nan baka yi kama da waɗanda ma suka san wahala ba. Murmushi yayi ya ce, "Babba, ai duk abin da ake buƙata ga cikakken namiji shine juriya da jajircewa akan abin da ya sa a gaba. Haka kuma duk wani abu na sawa a rai, to idan har mutum ya jajirce ya ji ga zai iya, to ba zai gagara ba. To babu yadda za a iya in har ya sa ba zai iya ba. Amma ni babba ina gani babu abin da zai gagare ni, matuƙar na sa a raina zan yi hakan ɗin, to zan yi." Eh to gaskiya hakan ma yana da kyau sosai, haka ya kamata a ce namiji ya kasance. Mun riga mun gina zukatanmu a koda yaushe, mun ji cewar duk abin da ya zo mana za mu iya yin sa ba tare da fargaba ba. Amma abin haushi, a wasu lokuta wai sai ka ga namiji lafiyayye ya kwanta a gida wai yana jiran a dafa a bashi. Musamman ma ku a can maraya, ai an fi samun irin wannan a wurin ku. Amma mu a nan kan babu yadda za a yi ka ga namiji bai fito gona ba, tunda dai mu har matanmu ma sukan iya fita zuwa gona. Haka ne dama babba, rayuwa ce ta yanzu, sai dai addu'a da fatan Allah ya sa mu cika da imani, amin. Wannan kam shine babban fatan da muke yi a rayuwa. A daidai nan ne suka iso bakin titi, wadda ga Muhammad sai a lokacin ne ya tuno da kekensa da ya bari a can cikin a can gurin da ya ga Sabina. Ya sani kam zuwa yanzu babu tabbacin a ce zai same shi, bai ma yi nufin dubawa ba. Haka zalika lokacin da yake laluba jikinsa ya tuno da cewa bai fito da ko anini ba. Jin ya ɗan yi jim yana tunani ta yadda za a yi ya koma school, gashi kuma ko wayarsa babu a jikinsa bare ya kira a zo a ɗauke shi. Gefe ya juya daga ɗaya gefen kuwa inda ya hango ɓangaren ɗin, yana tunani tunaninnika na neman hanyar da zai bi ya tafi. Daga can ya tsallaka ya hango wani ɗan ƙaramin shop da yake wurin ɗin, daidai irin na masu sai da recharge card ne ko. Lokacin da ya hango gurin kawai sai wa Allah godiya, ya kalli Baffa tare da faɗi, "Babba, da kun koma kawai, kada na yi ta jan ku da nisa, tunda mun fito hanya nema a halin yanzu zan samu abin hawa wanda zai mai da ni. Zan tsallaka can na kira waya kafin na wuce." "To mai babban suna, mun gode sosai, Ubangiji ya sauke ka lafiya." "Amin babba, sai kun sake gane na." "To Allah ya kawo ka lafiya." Da amin ya amsa, sannan ya ɗan kalli gefe yana cewa, "To ƙanwata, ni dai zan tafi ko, amma fa ki dinga kula da lokacin da ya dace a ce kina fita. Ba kowane lokaci ‘'ya'ya mata za su dinga fita ba, saboda hatsarin da zai iya faruwa da su a kowane lokaci, kin ji ko?" Sai da ta ɗago ta kalle shi, idanunta suka fidda ƙyallin hawaye, ta girgiza masa kai tare da cewar, "Insha Allahu zan kiyaye. To ni zan tafi, sai na sake dawowa." Cikin rashin kuzari ta amsa masa da to. Ta bi shi da fatan kiyayewar Ubangiji. Suna tsaye ita da Baffa a gurin har ya tsallaka ya zuwa ɗaya ɓangaren ya nufi gurin ɗin. Bayan da suka ga ya wuce ɗin ne kuwa Baffa ya ce mata, "To mu koma haka, lokacin rana ta fara ɗagawa." Nan suka kama hanyar komawa gida. Kai tsaye bakin ɗan ƙaramin shopping ɗin ya nufa, yana yi wa mutanen da suke wurin sallama haɗe da miƙa musu hannu, suka yi musabaha. A hankali juya yana kallon shagon ɗin, a zatonsa zai iske mai gurin a ciki, sai ya ga babu kowa. Da ya ga babu mutum a ciki ne, kamar dai ba zai magana ba. Can da ya ga shirun ɗin ba zai amfane shi da komai ba ne yasa sai dai ɓata wa kansa lokaci, sai ya kalli na farkon ɗin tare da cewar, wadda ke zaune a bencin, "Ɗan uwa, da Allah tambaya nake." Da mamaki suka kalle shi kafin su yi amsa, "To Allah ya sa mun san abin da zaka tambaya." Jin ya dan yi jim kafin ya ce, "Da Allah mai wannan shagon fa?" Sai da suka kalle shi duka, after sun tabbatar da ba wani abu ne ya sa shi neman mai shagon ɗin ba, suka amsa da cewa, ya amsa da cewa, "Gani." "Amma lafiya malam kake tambaya?" "Eh, lafiya kalau. Zan ce maka ina neman waya ne, zan yi kira idan kuna ba da dama a yi kira." "Ok, babu matsala, akwai, amma fa duk minti ɗaya zaka ba da ₦100 ne." Murmushi kawai yayi tare da faɗin, "Babu matsala, damuwa ta da na yi kiran ne kawai." Ya karɓi wanda ya miƙo masa, a hankali ya ɗan matsa gefe kaɗan yana checking na wayar ɗin. Bayan ya loda namba ne kawai inda ya danna kira, ya ƙura screen ɗin idanu tare da nazarin tafiyan kira. Sai da wayan ya kusa katsewa sannan aka ɗauki kiran ɗin. Da sauri ya kara a kunnensa a daidai lokacin da ya furta, "Hello man." San daga ɗaya side ɗin wanda ya furta man ɗin ya amsa da, "Ya aka ne? Ka fata ka tanada mana da ka tayar mana da hankali da yawa, tun safe sai neman ka muke a school amma ba mu ganka ba. Where have you been? Gashi har professor ya shigo ya fita baka nan, ina ka shiga ne?" Ajiyar zuciya sauke sannan ya furta, "Ina wajen Gefen bayan makarantar mun nan, da Allah ka zo ka ɗauke ni yanzu, ban fito da wayata ba. To gane nan zuwa. Ok, to gane nan a hanya. Yana faɗan haka ya katsa waya, sannan ya koma kusa da su wurin shagon ya miƙa masa waya, kana ya ce da Allah wa mai shagon ya haƙuri, babu kuɗi a jikinsa, don an zo ɗaukansa ne sai a sallame su. Amsawa ya da babu komai. Kana ya ce yallaɓai, za ka yi fiƙari tun da sai dai mun jira, tun da zai sai mun jira lokacin da ka ci minti 1 ne da sekon 23. Murmushi ya yi kawai ya ce babu komai, babu damuwa, bari wanda nake jira ya ƙariso. Wannan kenan duka duka, kuma a nan zan huta a cikin littafi na uku na Alƙawarin Jini, sai mu je zuwa littafi na huɗu da shi ma tare suke. To don haka sai mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Alƙawarin Jini. Ga mu nan a ƙarshen kashi na uku, yanzu aka soma labari, sai dai kawai mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a littafin ɗin. Na bar ku lafiya.